Ajali, ƙanin ajali, ƙanin ajali.
Wai. Me?
Idan matambayi ne. Karfe 12 rana kana ta bacci, sai ka ci wani mai baccin mutuwa. To ka je ana kiran ka.
Wa yake kira?
Inuwar yallaɓai ne Tukur, kuma kiran shafi na yallaɓai. Yana ce yana jiran ka.
Eh?
Ɗauki ɗaya nan. Kai. Tuki ne kawo ka gidan nan, ba sa ido akan al'amuran gidan nan ba. Me kake ji da dare baka bacci ba?
Wallahi la fitsari nake ji shine na fita ne ina dawo.
Fitsari. Duk ɗakunan gidan nan ba ɗakin da ba shi da toilet a ciki. Ko naka fitsarin na musamman ne da sai ka fito waje da daddare. Ba irin zaman da muka da kawunka ba kenan. Duk abin da ya sami yallaɓai.
Ya na ganka haka da sassafe, ba aikin ne yau ka taho?
Kawu wallahi shi mai gidan ne bai kwana a gida ba, ita kuma matar gidan bata tashi ba. Shi sa na ce bari in zo in duba ka.
To ba laifi.
Kuma kawu ina so in yi maka wasu 'yan tambayoyi.
Kamar me kenan?
Ba komai ba ne dangane da abin da ya shafi wancan gidan ne. Saboda ni na ga tsakanin mai gida da matarsa kamar suna ɗan matsala. Kuma kullum kawai sai in ta ganin ta tana ta rabsa kuka ita kaɗai. Ina gan anya ba akwai matsala ba ko a gidan nan.
Haladu, kai ko me kai ka ga sa ido har ka natse kai lura da cewa akwai matsala a cikin wannan gidan?
Kawu kenan. Kai ka manta kawu ni renanka ne?
Kai bakare ne.
Gaskiya ne, Bahaushe ya yi karin magana sai ka ji tankar aya inda ya ce barewa ba ta gudu ɗanta ya rarrafe.
Yauwa.
So gaskiya Haladu, akwai matsala babba a wannan gidan, wanda ina ga ba wanda ya san su in banda mutum huɗu zuwa biyar, wanda yake ita kanta uwar gidan da abin da yake faruwa a kanta ba ta san ko meye dalili ba. Wato abin da yake faruwa Haladu, a zahirance yallaɓai dai matansa ɗaya ce ta zahiri, amma a baɗinance matansa biyu ne. Akwai ta zahiri, akwai ta baɗini. Ma'ana dai akwai ta halas sannan akwai ta haram.
Amma kawu, to wace irin mata ce ta haram kuma?
Wanda ba a ɗaura masa aure da ita ba, bi ma'ana ba matarsa ba ce ta sunna. Waccan nan yarinya sunanta Mansura. Kuma ina ga yallaɓai in ban da mahaifiyar da ta haife sa, ma'ana uwarsa, babu matan da yake ƙauna a duk duniya kamar wannan dadiran tasa.
To amma kawu, me yasa bai aure ta ba?
Wata matsala aka samu Haladu. Ka san mahaifinsa mutum ne mai tsantseni da kyaman dukkan abin da yake ganin ba shi da dangane da halas. A lokacin da ya gabatar da ita a gare shi cewa yana son ya aure ta.
Da mutunci na da kima ban yarda ɗana ya auri karuwa ba.
Amma baba.
Yi mu shiru. Na san cewa za ka iya samun wanda nake jin kunya su, su zo su bani haƙuri. To wallahi ko bayan raina in ka auri yarinyar nan ban yafe maka ba. Tashi ku ban guri.
Raɗaɗi na fitar so cikin zuciya zafi.
Shigar kalar ki nake so, natsuwar ki na burge ni. Zuciyata da ke ta aminta kan rakiya da ni.
Ka faɗa mini sirrin zuciya ba zan ci amana ba.
Raɗaɗi na fitar so a cikin zuciya zafi. Ashe haɗarin so ya zarce takobi kaifi. Da aminci da yarda su ake kullawa. Ki faɗa mini sirrin zuciya ba zan ci amana ba.
Raɗaɗi na fitar so a cikin zuciya zafi. Ashe haɗarin so ya zarce takobi kaifi. Da aminci da yarda su ake kullawa. Ka faɗa mini sirrin zuciya ba zan ci amana ba.
Dama a ce ido yana ganin so dako, da zan yi mamaya domin na ɗana masa tarko. In faɗa masa sirrin zuciya in aike shi da saƙo. Sai in faɗa masa buri na zuciya. Burin zuciyata.
Dama ce bakina zai iya furtawa kalmar so a gare ka. Zan so a ce kunnenka zai iya sauraron bugun da zuciya take yi. Na so a ce tuntuni ka gane bayani.
Zato na kaso a so ka shi ne
soyayya,
rarrashi da kulawa shi ne nuna kishi ga masoyi shi ne soyayya.
soyayya,
Shigar kalar ki nake so, natsuwar ki na burge ni, zuciyata da ke ta aminta kan rakiya da ni.
Raɗaɗi na fitar so a cikin zuciya zafi, ashe haɗarin so ya zarce takobi kaifi.
Da aminci da yarda su ake kullawa, ki faɗa mini sirrin zuciya ba zan ci amana ba.
Zan so ka zamo, ka zamo mijina har abada.
Eh na zamo, A so ne gamo, na yi gamo da masoyiya duba.
ka yi gamo, Ni na samu, na samu.
Da kika samu,
Ashe so bai da ido, makaho ne, ashe so bai magana, bebe ne, ashe so baya ji, kurma ne.
So makaho ne,
Makaho ne,
so bebe ne,
bebe ne,
ashe so kurma ne,
kurma ne.
Raɗaɗi na fitar so a cikin zuciya zafi, ashe haɗarin so ya zarce takobi kaifi. Da aminci da yarda su ake kullawa, ki faɗa mini sirrin zuciya ba zan ci amana ba.
Raɗaɗi na fitar so a cikin zuciya zafi, ashe haɗarin so ya zarce takobi kaifi. Da aminci da yarda su ake kullawa, ka faɗa mini sirrin zuciya ba zan ci amana ba.
To, ita dai wannan yarinya ya haɗu da ita ne a lokacin da ya tafi sabis a Legas, lokacin da ya gama jami'an shi tafi ma ƙasa hidima a jihar Legas. A lokacin suka haɗu da ita, kamar inda na gaya maka a baya, ta zama mashi matsala. Shine ya dawo ya nemi wani gida ya aje ta tsawon shekaru da dama suna tare, tun kafin ma ya haɗu da wannan matan nasa da suke tare a yanzu ya aura. Haka ya aje ta tsawon shekaru da dama suna tare. Ba wanda ya san wannan matsalar da gani sai ko Tukur, sai shi kan shi yallaɓai, sai ko ita karuwa, sai kai da nake baka labari a halin yanzu. Shi sa kan ce maka ba wanda ya san wannan maganan in ban da mutum huɗu, sai kai yanzu da ka zama na biyar. To kai ma ina umurtanka da baka umarni da shawara ya zama bakinka ƙanin ƙafanka. Idan baicin na yaba da hankalinka da natsuwa da ya fara zuwa maka a halin yanzu ba, da bai kamata a ce na baka wannan labarin ba. Domin yallaɓai kamar inda ya gaji mahaifin shi, haka ni ma ya gaji tuƙina a hannun mahaifin shi har ya zuwa kai kuma yanzu da ka zo ka koma hannun shi a halin yanzu. To ba ni so in ji wata matsala ya faru tsakanin da shi, shi sa na ce maka bakinka ƙanin ƙafanka.
Haba kawu, sai ka ce wani ƙaramin yaro? To ni wa zan gaya ma? Ai ba wanda zan faɗa ma ai.
To alhamdulillah.
To kawu, ni bari in zo in koma.
To in ya dawo ka ce ina gaishe shi.
To zai zo insha Allah.
Na gode. Allah shi albarka.
Sai na dawo.
Amin.
Hau sama ki same ni. So nake ki ma direba magana ki ce shirya ina nan saukowa zai fita da ni.
Okay to.
Ƙanin ajali, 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 ƙanin ajali. Baƙo, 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 baƙo.
Ranki daɗe, ina za mu je ne?
Gaskiya ban sani ba. Amma a matsayinka na matashi baka san ina ne wurin da za a je idan mutum yana buƙatar nishaɗi da annashuwa ba, kamar wurin shaƙatawa haka ba?
Eh to, ranki daɗe, sai dai ko Gamji. Ko?
Eh to, mu je Gamjin kawai. Mu je can.
Okay. To shi.
Ƙanin ajali, ƙanin ajali, ƙanin ajali, ƙanin ajali. Bako, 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 bako,
Ni zan shiga ciki. Idan kana iya tafiya, za ka iya dawowa nan da awa 1 sai mu wuce ko?
Bako, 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 bako. Albishiri na ɗauko, a ina zan sauke zuciyata don isar da saƙo. Baƙo, baƙo.
Ikon Allah. Allah mai yanda ya so.
So tari za ka samu mutane wani yana cikin farin ciki, wani yana cikin baƙin ciki. Lokacin da wani yake dariya, lokacin kuma wani yana baƙin ciki. Allah kenan mai yanda ya so. Shi yake shirya komai a cikin al'amuransa, shi yake ba wa wanda ya so abin da ya ga dama, sannan shi yake hana wanda ya so abin da ya ga dama. Saboda Allah mai adalci ne a cikin mulkinsa. Amma wani abu da yake bani mamaki, sai ka samu mutum bai rasa ci ba, bai rasa sha ba, bai rasa makwanci inda zai kwanta ba, sannan bai rasa jin daɗi ba. Kawai sai ka samu mutum yana ta kuka. Menene dalili? Share hawayenki. Tun ranar da na fara ganin ki a cikin irin wannan yanayin, na shiga ruɗani da damuwa saboda ganin ki a cikin irin wannan halin. Sannan na shiga neman dalilin da ya sa kika shiga cikin wannan hali. Ba don komai ba, sai don na taimaka miki.
Haƙiƙa ina cikin damuwa. Damuwar da nake ganin ba wanda zai iya kuɓutar da ni daga cikinta sai Ubangijin da ya halicce ni, sai kuma shi wanda ya sa ni a cikin wannan damuwa.
Yallaɓai ko?
Ya aka yi ka san shi ne?
A matsayinki na mata aure kuma wacce take cikin daula, babu wani wanda ya saka ki cikin wannan halin sai shi.
Gaskiya ne kamar yadda ka yi tunani. Ina samun wannan damuwar ne daga wajen mijina, saboda baya bani kulawa da ya kamata a matsayina na matarsa.
Kuma aure kuka yi na soyayya ko iyaye ne suka haɗa ku?
Ƙwarai kuwa, shi ya gani ya ce yana so na. Gani na ya rikice. Ni kuma na yi amfani da hankalinsa da yanayinsa na kamala na amince mashi.
Amma kin san dalilin da yasa yake miki haka?
Abin da na kasa ganewa kenan. Kuma abin da nake ƙoƙari na gano kenan, amma abin ya faskara.
To kwantar da hankalinki. Komai ya zo ƙarshe insha Allah.
Inda a ce wannan magana da ka faɗa za ta kasance da na ji daɗi. Saboda ba ni da uwa, ba ni da uba, ba ni da kowa. Zan ɗauke ka a matsayin ɗan uwa a gare ni.
Ƙwarai kuwa, ki kwantar da hankalinki. Na yi miki alƙawari zan gano dalili kuma zan yi sanadiyar kwantar da hankalinki insha Allah.
Bako, bako, bako.
Ranke da aiki ce mai lokaci, duk abin da kika ce ai shine daidai. Yare?
Lafiya lau. Jiya ina kuka je da anti?
Dawa. Lafiya? Eh?
Jiya ina kuka je da anti?
Idan matambayi.
Fita za ku yi ne na ga anti ta zo wajenka bata aiko ni na kira ka ba?
Eh, fita zami. Akwai matsala ne?
Da sassafen nan?
Idan matambayi. Ha? Ya ne?
Ina kuka je ne jiya na ga kun je kun daɗe?
To bari in je sai in tambayo miki ita. Sai a ha?
A'a, a'a, a'a kai. Zauna. Ba ma sai ka tambayo ta ba. Allah baka haƙuri.
Ki zo ki rinƙa min wace irin tambaya haka ake? Kina nema ki riƙa shiga al'amura na fa. Ya ni?
Na zo ne godiya ne, ka san an ce zuwa da kai ya fi.
Ni ai har na yi fushi.
Kai haƙuri, ka san yanayin aikin namu da yawa.
Ba komai, ni kai na zo layanka nake. No, ki ce mai dan dakata da Allah ya bani minti 30. Ina tare da ba. Okay. Mutumin ka ne ai.
Wani mutum kenan?
Alhaji Kabir.
Ah, to ai da ka ce mishi ya shigo, ni ina hanya ma tafiya zan yi.
Ina iya ce mai shigo kawai, ba matsala. Eh, shigo. Okay.
To ni zan koma.
Sai mun sake.
Ba ka gani ne?
Ko dai baka gani ko?
To in rigima kake nema, gidanta ka samu.
Idan kai gidan rigima ne, ni gidan sassauci ne. Ina so ka je ka ji da abin da yake damunka, saboda na gaba ya gaba, na baya sai labari.
Alhaji Aliyu, ka san mutumin yana cikin ofis ɗinka, me yasa ka bani izini in shigo?
Ba a ganin fita zai yi. Dama ya wuce ya zai.
Ni zan fita.
To, a dawo lafiya.
Biki tambaye ni zuwa yaushe zan dawo ba.
Ai gani ne tambayar bata da amfani.
Hello, ranki ya daɗe.
Tare da kai. Ba kai bacci ba ne har yanzu?
Wallahi ban yi wurin ke daɗe, yanzu dai nake ne yi.
Ni ko kaga yanzu gashi na kasa baccin. Ko za ka hauro ka taya ni hira ne yanzu?
Taɓi. Ranki ya daɗe, ake ma kin san ba zai yiwu ba ai.
A'a, to menene a ciki? Ba ni na kira ka da kaina ba, kawai ka zo, ina nan ina jiran ka.
To shikenan, ga nan zuwa.
Kai, wai me kake yi a wancan gidan ne?
Yallaɓai, ai ba wai zaman hutu nake a gidan ba.
Tunda ni ji babu abin da nake in ba tuƙa matarsa ba, bai taɓa fita da ni ba har yanzu.
Amma tun bayan wancan labari da ka kama cewa yana fita yawon dare, ka san baka taɓa kama mana wani labari ba.
Eh, yallaɓai, bayan wannan labarin da na kawo muku akwai ɗan ƙari da aka samu kaɗan. Bayan labarin da na kawo muku na rashin kwana da yake a gida, ashe idan ya fita akwai wata karuwarsa a can gidansa yake, gidanta yake zuwa ya je ya kwana. Kuma wannan abun ya saka kunci da damuwa a cikin matarsa. Kai, gaskiya yallaɓai, mutum nan baya da imani.
Haladu.
Tun yaushe ka samu wannan labarin?
Eh, gaskiya na ɗan daɗe da na samu da na gano wannan abu.
Amma me yasa baka zo ka sanar mana ba?
Eh to ai yallaɓai, gani na yi wannan ba sai na zo na gaya muku ba tunda kamar ba wani abu ba ne ko?
Kai, wa ya gaya maka wannan labarin ba zai mana amfani ba? Kai wani irin shashasha ne? Eh? To ba ruwanka, ba kuma damuwarka ba ce. Duk labarin da ka samu ka kawo mana shi nan. Mu ne muke da damar da za mu bambance labarin da zai mana amfani da wanda ba zai mana amfani ba. Fita ka bani wuri. Kai, Bilyamin.
A gaskiya dama akwai wata magana da nake so mu yi da kai, da fatan ba za ka mata mummunan fahimta ba.
Ina sauraron ki.
Ina buƙatar haihuwa.
Wace irin haihuwa?
Ina buƙatar yaro ko yarinya nawa.
Ke kuma abin da tunanin ke baki yau kenan ko?
Ba abin mamaki ba ne da ikon Allah. Kamar yadda yanayin gari yake sauyawa daga sanyi zuwa zafi, damuna zuwa rana, safiya kuma zuwa dare, haka tunanin mutum yake sauyawa ta kowane ɓangare. Irin wannan sauyin ne ya sauya min tunanina, kawai na ji ina buƙatar haihuwa domin in samu wanda zai gaje ni ko bayan ba raina.
Amma tun da muke tare da ke, tunaninki bai taɓa bijiro miki zo min da irin wannan maganar ba. Sai yasa ni mamaki.
Ni dai ba dogon magana nake buƙata ba. Haihuwa nake so, kuma ɗan halak nake so, ba ɗan shege ba wanda yake da gado a gidan ubansa.
Ke Mansura, wai kina cikin hankalinki kuwa, kin san abin da ke faɗi?
Ni da haihuwa nake so, kuma ka je kai tunani.
Ina kike masoyiya?
Saka miki. Zan siyo jirgi mai tashi in mallaka miki. Ko ina za ki ba fashi shi za ya ɗauke ki. Sannan za na yi miki albashi domin bukatun ki. Karki mamaki so ne ya sanya.
Kyan tafiya a waiwaya na waiwayo kai na gani.
Kyawun fuskar ki ta sa na ga haske ta ko'ina.
In ka ce haka ne komai zanayi baka mamaki. Na aminta gare ka in zama baiwa ni ta ma aiki. Kai hutu bambaranka da yunwa ko yaushe da ya girki. Kula da kai zan yi ƙarshen iyawa.
Kin tafiya a waiwaya na waiwayo ki na gani. Kyawun fuskar ki ta sa na ga haske ta ko'ina.
So ka kwanta ne ma shimfiɗa kan gadon mulki.
Kin karrama ni da mene ne za na saka miki.
Mansura, me ke tafe da ke kuma a yau?
Boka, na zo ne kamar yadda aka saba taimakawa a kullum. Kowace buƙata tana biya, amma gaskiya wannan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Duk wata buƙata ina ganin biyanta da taimakon ka boka, amma gaskiya wannan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Kunta kunta kura! Kunta kunta kura! Mansura, kina nufin aurenki da Imrana?
Ƙwarai kuwa.
Na duba na auna. Har yanzu babu wani sauyi, kuma babu aure a tsakaninku.
Boka, to yanzu me abin yi?
Mansura, me kika nema? Me kika rasa?
Babu babu, amma gaskiya ni na kusa nema an rasa. Saboda yanzu idan ya mutu duk tarin dukiyansa a banza yake ni a wajena. Kawo ka na tura mota ta banni da hayaki kenan. An yi aikin banza. Yanzu boka, dan Allah ka taimaka, me abin yi?
Kunta kunta kura! Kunta kunta kura! Mansura, akwai yadda za a yi, amma ki shirya za ki kawo wasu abubuwa don aikin ba namu ba ne, ya fi ƙarfinmu, sai dai mu haɗa ki da kunta kunta kura. Kunta kunta kura, ai mata wannan, ai mata wannan kunta kura, ai mata wannan kunta kura, kunta kura, kunta kura, taimaka mata, ai mata wannan. Za ki kawo farin rago mai baƙin kunne, kina ji? Za ki kawo farin sa mai jan bindi, za ki kawo farar tinkiya mai baƙin tako, za ki kawo baƙin ɗan akuya mai jan harshe.
Ya haƙuri boka, ban katse ka ba. Amma gaskiya ban san inda zan samu wa'innan abubuwan ba gabaki ɗaya. Yanzu dai bara in baka kuɗi kawai sai ka siyo.
Kunta kura! Kunta kura!
Kamar yadda na alƙawari zan binciko abin da ya sa mai gida yake miki abubuwan da yake miki. To na binciko. Amma ina so ki min alƙawari guda ɗaya. Ba na so ki faɗa masa, kuma sannan ba na so ki tada hankalinki.
Na yi maka alƙawari ba zan faɗa mishi ba, kuma ba zan tashi hankalina ba. Wace ce wannan?
Wannan ita ce matsalarki.
Kishiyarki ce ta bayan fage. Ita ce wadda yallaɓai yake fita ya tafi gurinta kullum dare.
Budurwarsa ce?
A'a, wuce nan. Wannan tafi ƙarfin budurwarsa. Farkarsa ce. Dadaransa ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dan girman Allah wannan da me tafi ni? Mm? Me take da shi wanda ni ba ni da shi? Na yadda namiji ba ɗan goyo ba ne, kuma ƙanin ajali ne. Ka san gidanta?
Ƙwarai kuwa, na sani.